Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da su kasance da ku cikin shirinmu na Daga Titi. Hausawa suka ce idan ruwa ya tsami. Ko menene ƙarshen wannan karin magana? Ku biyo ni kan titi domin jin ƙarashin shi. Hausawa suka ce idan ruwa ya tsami.
Ruwa baya tsami banza.
Shine ƙarshen karin magana?
Eh, haka ne.
Idan ruwa ya tsami, komai zai iya faruwa.
Shine ƙarshen karin magana?
Eh mana.
Idan ruwa ya tsami sai kwatanniya.
Shine ƙarshen karin magana? Idan ruwa ya tsami.
Banza.
Shine ƙarshen karin magana?
Eh, shine.
Idan ruwa ya tsami.
Baya wari banza.
Idan ruwa ya tsami.
Sai kunu.
Na'am?
Sai kunu.
Za a yi da shi?
Eh.
Ruwa ya tsami, gaskiya ban sani ba, sai dai a ce dai ruwa baya tsami banza.
Shi ma wannan yana da ƙarshen karin magana, ƙarshen sa aka ce idan ruwa ya tsami.
Ya lalace.
Sai kwatanni.
Shine ƙarshen karin magana?
Ai.
Za suka ce idan ruwa ya tsami, me ƙarshen karin magana?
Baya tsami banza.
Shine ƙarshen karin magana?
Eh.
Idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu.
Shine ƙarshen karin magana?
Eh, haka yake, saboda ka san sai ya ƙware wajen yin barna.
Hausawa sun ce idan ruwa ya tsami, ka kalli masu kallon mu ka ƙara samun wannan karin magana, idan ruwa ya tsami.
Sai akuya mai gemu.
Shine ƙarshen makarin magana?
Tabbas haka.
Ka tabbata?
Eh, na tabbata.
Eh, idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu, haka karin magana.
Karin magana? To, mun gode. To masu kallon mu, ƙarshen karin maganar da Hausawa suka ce idan ruwa ya tsami. Ƙarshen karin maganar shine sai akuya mai gemu. Sai ku kasance da ni a wani makon mai zuwa domin jin me zan zo muku da shi.